Na daɗe ban ga ɗan iska nan ne wanda yake wulaƙanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar G-Fresh ba. G-Fresh ɗan iska ne, ɗan tasha ne, cikakken ɗan tasha ne wanda ya raina sunnar manzon Allah. Kuma na riƙe da girman Allah, sai an tsayar da G-Fresh ranar gobe kiyama da wayanda suke bashi aure, domin wulaƙanta sunna yake a fili. Wayanda kuma suke bashi aure su ma sun wulaƙanta sunna daidai bakin gwargwado. Kuma wallahi sai kun ci kuma ubanku. Sunnar manzon Allah, ka auri mace ka sake ta cikin wulakanci, ka nuna abin bai dame ka ba, ka je ka auro wata mace. Ku wayanda kuke bibiye kuke zuwa ke daura auren nan da ku, na rantse da girman Allah sai an yi hisabi tsakaninku da matan da yake wulakantawa. Wallahi sai kun tsaya gaban Allah kun yi mai bayani, shin amanar sunnar da manzon Allah ya bari na aure kun wulaƙanta su ne ko kun riƙe su amana? Na rantse da Allah, sunnar manzon Allah da G-Fresh kake wulakantawa, wallahi sai ka haɗu da fushin Ubangiji. Ba dai muna nan da kai a duniyan ba, za ka ci kutumar uban. Ba rayuwa.
Sannan ke Maryam Mimi, ina kira gare ki, ki tabbatar da cewa kin cire zuciya daga gangar jikinki, domin in dai har za a iya miki abu ki ji baƙin ciki, ko za a yi miki abu ki ji daɗi, to auren irin wannan wanda bai da albarka ba naki ba ne ba. Ki sa ranki tsaf da za ki iya ganin sa a ɗakin Adda Jakale yana kan gadonta suna wasan banza, zai bidiyo ya ɗora a social media. Idan kika ga wannan, to ba za ki damu ba. Ko kuma ki ga ya ɗauko Adda Jakale ya kata kan gadonki, ki dawo gida ki zo ki same shi, duka kar ki nuna cewa ranki ya ɓaci. Ki zama lusara. In dai har za ki yi haka, to za ki zauna zaman daɗi da ke da Garba. Za ku zauna kuma har tsawon rayuwarku, har illa masha Allah. Amma kuma yaran da za ku haifa ba za su zama masu mutunci ba, sai wanda Allah ya tsiratar. Amma in dai za su ringa ganin abin da ubansu yake yi, kuma an ce dama charity begins at home, za su ringa kallon abin da iyaye suke yi, to ba mu tunanin cewa fa wannan biological factor ɗin ba zai samu yaran nan ba. Dole abin da iyayen suke yi shi ma za su inheriting daga gurin iyayen. Idan ubansa dama yanzu ya zama ya addabe mu, ya addabe mu, don ba za mu kira shi a matsayin abin nan da yake kuma na hankali ba ne. Abin da G-Fresh yake ya wuce hankali. Kuma abin da yake ƙara ƙona min rai, abokanansa wanda suke ƙara raka shi gurin aure su ne manya-manyan munafukan. Da su kuma da iyayen da suke ɗaukan ‘'ya'yayensu suke ba da aure wa G-Fresh, su ne babban dabbobi wanda ba san me suke yi ba. Dan da sun san me suke yi, sun yayin bincike yadda addini tsara a yi bincike kafin a ba da aure, wallahi bana jin cewa G-Fresh zai cike zai wuce screening ko guda ɗaya ko guda biyu na auren da ya kamata a ce an bashi. Domin bai da hali na gari, ba mutumin kirki ba ne ba, bai san darajar aure ba. Shin kuɗin ma da yake samu, shin halak ne kuɗin da yake samu? Ya halatta mutum ma ici? Duka wasu abubuwan da yake na shirme, to kuɗin da sai yayi abubuwan banza a social media sannan ake. Sannan ke Maryam Mimi, ina kira gare ki, ki tabbatar da cewa.